Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.
Intris ya ji bugun zuciyar shi yana canzawa. Wannan hudar hancin nata da yake matuƙar so ta maƙala mata barima mai adon jan dutse. Bai ma san tambayar kowane irin dutsen ne, duk da cewa ga duk wanda ya gan shi suka san darajar abubuwa, to babu tambaya zai san ko menene. Tun tana yarintarta Hajja ba ta son hudar hanci. Shi yasa lokuta da dama zai ji tana yi wa mama ƙorafin me yasa duk cikinsu ita kaɗai aka yi wa hudar hanci. Sau tari mamar takan rasa abin da za ta ce, sai dai ta canza maganar kawai. Rana ɗaya suna kallon wani Indian film, jarumar shirin ta ɗauki hankalin shi matuƙa har ya kai ga furtawa. Baya mantawa lokacin ɗan bakinta da jajayen leɓuna ta turo gaba tana hararar talabijin ɗin mama. "Me yasa?" Ta tambaya fuska cike da curiosity da a lokacin bai fahimci kishi ba ne. Don haka ya yi ‘yar dariya ya ce mata hudar hancinta ta fito mata da kyawunta sosai. Bata ce mishi komai ba a lokacin, kawai washegari sai ganin ta yayi da barima a hanci. Ya ɗan lumshe ido cikin ƙoƙarin ɗauke hankalin shi daga tunanin halittar da ke gaban shi idan ya tuna abubuwan da Bahijja ta mishi, abubuwan da ta sadaukar saboda shi, so da ƙaunar da ta nuna mishi cikin saninta da rashin sa. Jajircewarta bai iya jurewa ba, ba zai iya sadaukar da ita haka kawai ba. He wouldn't let her go, not with his will. Ya sake cewa, "Ina sauraron ki fa." "In faɗa miki gaskiya, ba zan ƙyale ki haka nan ba a kan idona wani can wanda bai san komai a kanki ya ɗauke min ke ba." Ta ƙifta idanu, "Ai ban san yadda zan yi ba da gaske. Daddy, babanmu baya magana biyu kuma ya ɗauki maganar aurena da mahimmanci. Bana tunanin zai saurari kowa akan maganar dakatar da aurena." Bai ce komai ba, ya tsaya yana kallon ta da ƙara yin ƙasa da kanta. Kan fuskarta na ɗaukar shade ɗin ja, alamun blush. Kallon da yake mata ta kasa jure shi. "Kina son wanda zaki aura?" Tambayar ta je mata kai tsaye, sai dai bata da amsa. Ba za ta iya amsa mishi ba saboda bata san me za ta ce ba, ko ma tana da amsar, babu abin da amsawar za ta yi. Don haka ta kalli gefe. Ya ce, "Ki amsa min tsakaninki da Allah, kina son wanda za ki aura? Yana son ki? Kina ganin ko kun yi aure za ku so juna? Za ku yi zaman aure mai tsafta da ƙaunar juna kamar yadda kowane aure ya kamata ya zama?" Ta yi shiru. "Ki amsa min, ni kuma na miki alƙawari idan har amsar ki eh ce, zan ƙyale ki, zan kuma yi miki fatan alkhairi, amma ki sani ba zan taɓa barin wani da bai san darajar ki ba, bai kuma girmama ki, ya aure ki kawai saboda son zuciya da wani buri mara fa'ida." Idanuwanta suka cika da hawaye, ta fara haɗiyar yawu tana so ta jiƙa maƙoshinta da ya bushe ƙamas. Murya a shaƙe ta ce tana girgiza kai, "It doesn't matter." Ya girgiza kai da sauri. "It does. Na san cewa tunda kika zo garin nan ba ku taɓa yin waya. Na san cewa tunda kika zo garin nan ba ku taɓa yin waya da your so-called fiancé Baki taɓa yin waya, ba ku taɓa yin waya da your so-called fiancés ba. Called fiancé ba. Idan kin kira baya ɗagawa, idan kin mishi magana baya dawo miki da amsa, duk kuma tarin missed call da kika jera mishi baya dawo da su. So tell me, wannan duk cikin so ne ko ƙauna ce? Yana girmama ki kenan, kina kuma jin daɗin abin da yake miki.
Ta yi shiru tana hararar ƙasa. Wato ita Iman bata iya gani ta ƙyale ba kenan. Dama tun ba yau ba ta san Iman ɗin ta harbo jirginta. Jiran lokacin da za ta yi confronting ɗinta kawai take yi. Ta tare ta da excuse ɗin da ta shirya, ashe ita zagayewa ta yi ta bayan fage ta isar da su kunnuwan da ba su dace su shiga ba. A ranta ta raya za su gauraya da ita ta mata wankin babban bargo. Ya ce, saboda haka ki daina ma wani ƙoƙarin kare shi ko auren da za ki yi a haka. Ba zai fahimta ba, ba kuma zai yi appreciating ɗin hakan ba. Ki kalle ni da kyau, Bahijja. Ki kalle ni da kyau, Bahijja. Ni kike so kuma ni ne zaɓinki. Za ki iya bari har haka kawai a ƙwace miki zaɓin ranki? Sai ta sanya hannuwa ta rufe fuskarta ta fashe da kuka mai matuƙar tsuma zuciya. Ya ciro wani hankici daga cikin aljihun shi ya miƙa mata. I'm sorry, na sanya ki kuka ko? Ki yi haƙuri, ya faɗa murya a karye. Bata ce komai ba ta karɓi hankicin ta fara goge fuskarta da shi, ta gama ta maida mishi. Ya girgiza kai, ki ajiye a wajenki, ki dinga kallon shi kina tunawa da ni. Ina da su da yawa. Sai ta samu kanta da murmusawa a tausashe. Ta kalle shi da idanuwanta da suka ɗan canza kala saboda kukan da ta yi ta ce, me kake so in yi yanzu? Ya ɗaga kafaɗa, ki so ni, ki kuma jajirce a kaina. Ki bani goyon baya, ina son fuskantar iyayenki. Ta girgiza kai da sauri, abin da kake buƙata ba abu ba ne wanda zai yiwu ba, yaya. Ya yi saurin tare ta, wannan karon a ɗan tunzure, alamun haƙurin shi ya fara sirrancewa. Saboda me? Saboda kin fi ƙarfi na a yanzu ko kuwa saboda wanda zaki aura ba tsarana ba ne? Kina tsoron tarayya da wanda bai kamo ƙafarki a arziki ba ne? Duniya za ta zage ki ko? Ta ji maganganun shi kamar cakar mashi a tsakiyar zuciyarta. Wasu hawayen suka sake tsatstsafo mata. Shi kanshi sai ya ji jikin shi ya yi sanyi, ya dafe kai tare da lumshe idanu. Bata cancanci waɗannan munanan kalamai daga gare shi ba. Ya sani he's just frustrated. Ya zai yi da ran shi ne wai shi kam? Ta kasa fahimtar inda ya sa gaba. Ta ce, wallahi ko da wasa ban taɓa tunanin za ka yi min kallo da irin waɗannan idanun ba. Ka fi kowa sanin halina, ka fi kowa sanin abin da zan iya yi da wanda ba zan iya yi ba. Amma yau kai ne kake jifana da waɗannan kalamai masu muni. Amma yau kai ne kake jifana da waɗannan kalamai masu muni. Babu komai. Na gode da ka fito ka bayyana min abin da yake cikin ranka da yadda kake kallo na. Ta tashi da sauri, ƙafafu na harhaɗewa, za ta koma cikin gida. Cikin zafin nama da bai san yana da shi ba ya tashi ya tare da kamo gefen gyalenta. Ta dakata tana kallon shi idanu cikin ido. Ya ce, ki yi haƙuri, that was a low blow. Ni ma ban san me yasa na ce haka ba. Tsoro ne ya kama ni kawai. Ta kalle shi da kyau. Tsoron me? Ya kai hannu yana shafa sumar kanshi zuwa bayan wuyan shi. Kamar ke ce ki kiwata kaza tun tana ‘yar ƙanƙanuwarta. Dare ɗaya bayan ta gama girma ta yi mai, wani kawai daga sama ya zo ya nemi ya ƙwace miki ita. Ya za ki yi? Bata san lokacin da ta saki ‘yar dariya ba. Yaya, ni kake haɗawa da kaza? Really? Shi ma ya yi ‘yar dariya, ban san yadda zan kwatanta miki ba ne. Suka yi shiru suna kallon juna, fuskokinsu ɗauke da murmushi. A hankali ya zame idon shi daga kallonta. So, mun shirya yanzu? Ta yi shiru kamar mai tunani kafin ta saki murmushi. Yes, I guess. Suka taka a tare suka koma inda suke zaune. Ta ce, yanzu ya za mu yi? Ya ce, a yanzu dai ban san abin yi ba. Jira mu fara shawara. Jira nake yi mu fara shawara da ke tukun. Kwanaki 6n nan na yi su ne a cikin wani irin hali da ban taɓa shiga cikinsa ba. Sanin cewa kina nan amma ba zan kira ki yadda nake so ba, kuma ba zan gan ki yadda nake so ba.
Don haka babu tunanin komai a cikin raina a wannan lokaci sai ta yadda za a yi in karkato da hankalinki kaina. Amma yanzu tunda hankalin na ya dawo jikina, zan samar mana mafita. Maganganun shi sun sanya ta jin kunya sosai, ta waske ta ce, "Zan yi wa duk wanda na san cewa zai fahimce ni bayani. Idan Allah ya taimake mu suka yi wa Daddy ya fahimta, ƙila wataƙila sai ka ga an dace." Ya gyaɗa kai, "Amin." Ta ce, "Idan fa bai yarda ba, ko kuma su ma ba su yarda ba?" Ya ce, "Sai mu ci gaba da trying har sai sun fahimce mu. Sun bari burinmu ya cika. Na faɗa miki I will fight for you har sai inda ƙarfina ya ƙare. Don haka za mu ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da su har sai sun fahimta." Ta yi murmushi cike da jin daɗin abin da ya ce. Ya ce, "So we agree?" Ta gyaɗa kai, "Agreed." Ya ƙura mata idanu, jinta yake yi a cikin zuciyarshi sosai. Ƙaunarta ta cika ta tumbatsa a cikin ranshi. Kullum ƙara yaɗuwa take kamar bishiya. Tana ƙara yin rassa. Ya ce, "God, ina son ki my angel, fiye da tunaninki, fiye da son da duk wani mahaluki zai miki." Ta sunne kanta a cikin gyale tana murmushi. Sun jima sosai suna hirarsu ta fahimta wadda yawancinta duk shirin cikin ransu ne. Ta fahimta wadda duk cikin sirrin ransu ne suke dinga fayyace wa juna. Sai da aka fara kiran sallah a cikin masallaci sannan ta shiga gida, shi kuma ya tafi masallaci. Tunda ta shiga Iman take binta da kallo tana watsa mata murmushin tsokana. Ita kuma ta yi banza da ita kamar bata kula ba. Jin kanta da jikinta take kamar ba nata ba. Haka kawai tana zaune za ta ji kamar ana mata yawo a jiki ko ta ji ana mata tafiya. Jin kanta da jikinta take yi kamar ba nata ba. Haka kawai tana zaune za ta ji kamar ana mata yawo a jiki ko ta ji ana mata tafiya ko ƙara a kunne. Ita da bacci kuwa sai dai sata. Tana rufe ido za ta fara munanan mafarkai da surutai. Wasu lokutan haka za ta farka tana ihu a matuƙar tsorace. Tun ‘ya'yanta na hana idanunsu barci suna taya ta zama da addu'a har abin ya zame musu jiki suka zo suka saba. Cikin sati ɗaya kawai ta koma wata ƙaramar mara saiti. Tana zaune ita kaɗai za ka ji tana surutu barkatai ko kuma ka ji tana dariya. Abu kaɗan sai ta kama ‘ya'ya da bugu da duka. Ranar nan daga Maimuna ta jinkirta gyara mata wutar sanwa, ta kama yarinyar da bugu har da haɗawa da ɗaukar ice da yake ci da wuta, wai za ta ƙona ta. Da ƙyar aka ƙwace yarinyar a hannunta tana kyarma da rawar jiki. Ita da Sauda tuni kowa ta kama harkar gabanta, ita ta yi gabas ita ta yi yamma. Sun yi hannun riga, miji kuwa ita da banza ba su da bambanci a wajen shi yanzu. Sati ɗaya da tarewar mama ta same shi a ɗakin shi a zaune shi da Anty Yaha. Ta ci kwalliya suna ta hirarsu da dariya. Ta kula tun da maganar auren Baba ta tashi matar ta canza. Aƙalla yanzu tana wanka a ranar kamar sau biyu ko sau uku. Ga kwalliya kamar wata ɗawisu. Ta canza salon girkinta. Ko da yaushe tana manne da Ahmadu, haka za ta same ta da safe ita da 'ya'yanta sun yi caras da su. Abin da yake ƙona ran Umma ɗin kenan har ta yi confronting ɗinta. Ta ce mata banza mara kishin kanta. Miji ya mata kishiya ya maida ta banza, amma ita ko a jikinta sai ma ƙara nanike mishi take yi. Yaha ta yi banza ta ƙyale ta. Ta yi ta zage-zage da neman magana. Da ta ga ta ƙi kula ta, ta nemi janta da dambe, ita kuwa ta tashi ta faɗa ɗakinta ta bar ta a nan. A wannan safiya ta samu baban yana kari, ta hau ihun ya tsane ta. Wai an asirce shi an shiga tsakaninsu shi da ita. Ta hau zagin mama da maganganu marasa daɗin ji. Abin ya ba wa baba haushi, ya ce ta fita ta bar mishi ɗaki. Duk ranar da hankalin da ya fara barin jikinta ya dawo mata sai ta same shi su yi magana irin ta mutane masu hankali.
Ta dafa ƙirji a rikice ta ce, "Yanzu ni ce mara hankali, Amadu?" Ya ce, "To da wace ce?" Ta hau wasu iface-iface da kwance zani ta ɗaura a ƙugu. Ta ƙara kwance ɗankwalin kanta ya yi dukun-dukun kamar wani abu mai kama da kitso bai taɓa ganin gashi ba. Ta fara sakin maganganu marasa kai bare ƙafafu.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.